Ba ko ina bane za ka same shi. Da haka ga sun yi karatu sosai, kuma sai zamana kai inda bokon muta da abun ƙwarai ne ake karanta gaskiya da an samu masu ilimi. Islam na kawai shirme ne da shirme ne ta wanda Faransa ta tsara, shi ne aka yi ta zuba mutane cikin kwakwalensu. Babu wani abu na ilimi, na kere-kere ko na ci gaba, kawai shaidancin Faransa ne aka yi ta karantawa. Duk abin da za ta yi ta gida humantar da 'yan Afirka, ta hana su ɗagawa sama, ta yi. Muna fatan da yanzu Allah ya kawo ƙarshen ta. Sai billa-billa irin na tsakaka 'yan an biki da kururuwa. Da yanzu ta kunyata a duniya, duk wata ƙasar da ta san ciwon kanta ta gano kaiwa ga azzaluma ce, ita ce ummul haba'is. Har wanda ba su gano ba sun gano da yawa, saboda albarkar Nijar da yawa sun gano Faransa. Yanzu da tashi ta da zango shi Tinubu da ya rungume ta na Najeriya, kashi ana ta inna lillahi ba ƙasar. Duk masu hankali sun san bala'i ce, musiba ce. An yi masu hurgin musa, an kore su korar kare, an masu jihar matattan musa daga Mali, daga Burkina, daga Nijar, kowa ya san ba banza ba. Yanda mutane suka ɗora bautar su shekara da shekaru, rana ɗaya a zo a ce kawai an gaji, tura ta kai bango. To kuma kai saboda girgidewa kai sai ka taro su ka ce ku taho, domin ba ka gara a koro su da gwani don wannan tarban su muka yi, muka ba su wurin zama, ƙarshe suka zo suka yi ta gallaza mu, suna ta camu kan da maci ya kai maci, ƙarshe dole su ma aka hato su. To kuma kai sai ka ce lale ka taro su, akwai matsala.